Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sabuye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, matashi mai bibiya al'amuran ƙasa, ɗan gwagwarmaya. Comrade, barka da zuwa.
Duka ni kaɗai.
Ta na ga barista ya dariya ne da aka faɗi sunan ka.
To ba sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Barista, dariya me kai ne?
Ale barista. Ale barista, ka san kan matsa mai sai ya ce za a tafi, za a shiga kotu.
Za a shiga kotu ai ko? To ni da kai da barista, banda na san barista kullum yana shiga kotu, sai ce wa ya kai kai ƙara kai zan ci.
Wa ya kai ni zuwa
Wa ya kai ka kai ƙara?
Shi sana'a sace zuwa kotu, ni kuma ba
Ni dai a 'yan gwagwarmaya ban taɓa ganin wanda ya kai Basi.
Gaskiya.
Yawan kyasa-kyasai ba.
Ai ka tsaya min ne barista, shi sa dole ya riƙe sake
Da kuma hukumomin gwamnati mabambanta.
Allah ya kyauta.
Abun abu.
Ya san akwai mai rigima da kawai shi cin kuɗin al'umma yake.
Da yawa ga sako barista.
Amma shi Basi za ka ga duk rigimar tasa wani sa'in ba tasa ba ce.
Sai ya shiga.
An take mai ƙaramin ƙarfi, to ya za a yi shiga.
Ai ka san rayuwa ba za ta zauna lafiya ba barista. In za a ci.
Barista, Ka taya ni isar da saƙon nan. Wani takanas ta Kano ya kira ni. Wai in gaya comrade. Wai a gaya masa lalle in dai shi mai adalci ne ya faɗa aikin Buhari ƙwaya.
In gaya masa?
Eh wallahi na gari aikin Buhari.
Ga gidan yari nan ya mana. Ai Ni ma na yaba.
Ni dai na yi barista, ni dai na faɗa. Sun ce ka faɗa aikin Buhari guda ɗaya.
Wallahi tallahi gidan yarin da yayi aikin alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Aikin alkhairi.
Ka gamsu na alheri ne.
Imana. Sai kuma wanne?
Trader money.
To wannan ai wannan kakka matsa kan trader money. In ka takura mun kan trader money zan buɗe ma badakalar da take ƙarƙashin.
A trader money An ba wa manoma da masu ƙananan masana'antu tallafi, ka zo ka ce jagwal.
Ai jagwal ce. Ai jagwal ce. Wallahi jagwal ce. Ai kololuwar, bari in gaya maka wata magana. Mafi munin zalunci da gwamnatin Buhari ta yi shine kirkiro wannan hanyoyin na rabon kuɗi. Saboda babu tsari a ciki.
Amma ko ba komai kuɗin talaka ya zo hannunsa.
Ba haka ake ba. Ba wata ƙasa da ta san ciwon Wato barista.
menene? Ni na zata ma kwamarar zai yi yaban cewa tsohon har ya kau bai ci amana ba, tun da yanzu ya ce.
Wace amana? A kan baka shigo. A kakka shigo.
A ya kamata a faɗa, ya kamata a faɗa.
Yanzu ya ce da gidajensa guda biyu ya dogara, kuɗin hayar da yake sama daga waɗannan Da su yake ci da kansa.
Da su yake cin abinci.
Akwai wani da nake jin shi a bidiyo kwanakin baya ya zo yana ƙoƙarin kare shi. Sai ya ce babu wanda ya taɓa gano inda ya sata a ce yau ba ga Buhari ya yi sata. Sai na ce masa to a shugabannin Najeriya ka gaya mun wanda aka ce gashi ya yi sata da kansa. Sai dai a zarga an satan masa. Ba a in dai wannan zaka ɗauka duk shugabannin Najeriya.
Amma ni tambaya ce
Ina zuwa, bari ƙarasa maka. Duk shugabannin Najeriya tsarkakakku ne. Tunda a zamanin Obasanjo ake magana cewa an yi badakalar dala biliyan 16 kuɗin wutar lantarki. Amma ba a ce shi ya ɗauka ba. Badakala ta biliyan kaza, ta dala biliyan kaza nawa aka yi a zamanin Buhari?
Shi ma ba shi ya ɗauka
ba. Shi ya ɗauka ba. To haka shi ma kamar yadda za a ce shi tsarkakakke ne ba a taɓa samun shi da sata ba. Haka tun daga zamanin Ironsi har kawo yanzu ba wani shugaba da aka taɓa kama shi da sata. In kuma akwai shi wani ya fito ya ce gashi shi ma ɓarawo ne.
Ni fashin baki nake so kai Buhari ya ce da gida biyu yake rayuwa yake cin abinci tun da ya sauka.
Ina jin ka.
Amma ni dai na san a kasafin kuɗi ana warewa shugabannin ƙasa kuɗi. A wannan ma ina ji wajen biliyan 28 aka warewa shugabannin da suka sauka.
Barista, ai wannan magana
Naira miliyan 28,000.
Yanzu barista.
Miliyan 28,000.
Nawa aka taɓa ma bajetin ɗin kuɗin aski?
Bari a je ma wannan gefe, a je ma wannan gefe.
Ya san ma sai miliyan 40 ne, naira miliyan 40.
Barista, in kana da sama da ƙasa, sama fan sama ƙasa ake cewa naka ne.
Fanta taɓa sama.
Kuma so ba dai in kana da shi sai ya kasance a ganin damarka gida ɗaya kai two bedroom flat naka ne shi kaga dama. Baya nuna cewa kai kilin mutum ne.
A shi haya.
Ka gane? Ko ma
Kuɗin da ake bashi na haya, kaga yanzu ya karɓa sau biyu Kuɗin hayar da ya siyo buhun shinkafa ina ji ya kura ko?
Ka gane? Wannan ba wani Ya kura ko?
Wataƙila.
Eh gaskiya ita ake ce, ai mun ganta ko a zahiri. Mun ganta da ita aka yi bikin sunan wannan yarinyar da yasa da tayi wacce aka yi a Toki, nake ji ita aka yi.
Yasa ce ta haihu a Toki?
Eh mana wace ce ai wajen sunan a Toki aka yi, nake ji shinkafa ai rana aka ci a can. Ko ba ka ba?
Basmati ba.
A'a wace basmati, ai sun hana cin basmati, haramun ce ai. Ai basmati haramun ce a doka. Ka gane a zamanin sa. Kuma zan so a ce Buhari ya fito ya gaya mana lokacin da ya hana shigo da shinkafa a Najeriya ko kuma aka yi ƙoƙarin haramta shinkafar waje, ya fito ko da bai rantse bai ga 'yan Najeriya ya ce shinkafar kura kura na ake ci a gidansa. Wato ka gane shi mulki Muzammil kullum kana kafa misali ne a karan kanka.
Ba dalilin da zai sa a ce ba kwa cin abincin cikin gida, ba kwa saka sutura cikin gida, ƴaƴanku ba sa karatu a cikin gida, matanku ba sa haihuwa a cikin gida, ƴaƴanku in sun ji ciwo ba a treating ɗinsa asibitin cikin gida, waje kuke kai su, sannan ka dawo ka ƙwallafa ranka akan wai shinkafa ƴan waje da talaka yake ci. Wannan wata irin musifa ce. Shugabanninmu ba sa gwada misali a kansu a matsayinsu na custodian na dokokin Najeriya. A wajensu ya kamata mu koyi kishin ƙasa. Yau ne shugaban ƙasa idan zan hana cin shinkafar waje ko kuma waje a cikin ƙasa, to definitely, wallahi tallahi Muzammil, ba zan iya cin wata shinkafa ba wacce ba wacce ake noma a cikin gida ba. Amma ba ita suke ci ba. Wannan biliyoyin kuɗaɗen da ake warewa na cin abinci a fadar shugaban ƙasa, ana gaya mana shinkafa ƴar kura ake ci da ita? Ba ita bace. Shi mulki adalci ake da buƙata a mulki, kuma shugaba ya zama shine misali. Haka shine adalci, ka gane ko?
To a wannan gaba ana cewa rana zafi inuwa ƙuna. Shirinmu da ya gabata mun yi maganar kuɗin ƙarin kiran waya da ake cewa telecommunications tariff hike.
Haka.
Da za su ƙara kuɗi na data da na katin waya. Da sun nemi kaso 100. Idan ana cajar ka ₦50 a kiran waya, yanzu zai koma 100. Idan kana siyan data 1000, za ta koma 2000. Yanzu sai aka rage, sai ya koma rabi, kaso 50. In kana siyan data ta 1000, yanzu da 500 za ka cika.
Mun ma fara gani a zahiri.
To yanzu sai NLC, ƙungiyar ƙwadago, ta ce tana jan kunnen gwamnatin tarayya, idan bata janye ba, ranar Litinin ɗin nan mai zuwa, 4 ga wata, za ta lintsima yajin aiki na gargaɗi. Kishi ya motsa a gurin ƙungiyar ƙwadago, comrade. Ya ka kalli wannan kira?
To na farko dai ita wannan daga daga ce kai tsaye idan ka tsaya ka kalle ta, ni ban ga laifi a wajen waɗannan service provider ba. Laifi 100%, 1000% na gwamnatin tarayya ne. Kuma akwai sa hannunta dumu-dumu a ƙarƙashin wannan jagwal ɗin, Muzammil. Saboda idan ka tsaya ka kalli tsare-tsaren wannan gwamnatin baki ɗaya, manufofi ne wanda kai ni a tsarin gwamnati ma, a tarihi da karance-karance na, Muzammil, ban taɓa ganin zalamanniyar gwamnati irin wannan gwamnatin ba. Zalama dai ta neman abun duniyar da babu abin da ake wa talaka da shi irin wannan gwamnatin ba. Wa'annan zaka ji waɗansu suna nuna wa waɗannan service provider yatsa cewa sun ƙara kuɗi, ba su da adalci, kamata ya gwamnati ta hana su. Ta yaya gwamnati ta hana su? Ka je ka bincika, haka kawai za su ƙara? Inda ba gwamnati ba ta benefitin wannan abun, ba su isa su ƙara ba.
Kamar ya?
Ka je ka binciki haraji haraji da ake sa su rinka biya. Ai ka tsaya ka gani. Ai regulatory bodies ɗinsu, kamar yadda NERC, Nigerian Electricity Regulatory Body, take fitowa ta ba da sanarwar ƙarin kuɗin wuta da kanta. Ake zargin cewa da ita da waɗannan Gencos da TCN da Disco bakin su ɗaya. Haka su ma waɗannan wannan service provider na telecommunication ana zargin bakin su ɗaya da NCC da sauransu. Kuma ana zargin cewa, Muzammil, manya masu mulki a ƙasar nan ba ma sa biyan kuɗin harkar da ta shafi telecommunication, kyauta suke yi. Suna service ɗinsu na musamman ne, layukansu service ɗinsu na musamman ne, kuma ba biya suke ba.
Kuɗin katin waya da data.
Inda za ka ƙara jin nauyin zargin, Muzammil, ka ji majalisa ta tofa albarkacin bakinta akan wannan abu. Duk wannan dagar da ake yau, majalisa ta tsaya ta yi tsayayya ta nuna yatsa, Muzammil, za a dakatar da shi. Amma gwamnatin tarayya ta yi shiru, majalisa ta yi shiru. Ni a waje na service provider nan ba su da wata matsala, ɗaurin gindi suka samu daga wajen gwamnati.
Kai ma ka ɗaure musu gindin su abin da suka ga dama.
Ya aka gane Ai idan matsala biyu ta faru, mai hankali yana kallon daga ina ta fara.
Ka ce ba su da matsala.
In har mota za ta iya zuwa ta daki mutum ya faɗi ta kaɗe shi, to bai kamata a kalli laifin a ɗora mata ba, akwai wanda yake tuƙa ta kuma birkin ta yana hannun shi. Haka waɗannan service providers suna da regulatory body, suna da NCC da sauransu, suna da irin waɗannan, su sa musu ido. Kuma Muzammil, dama a ci aikin nasu suna service ɗin yadda ya kamata ne. Akwai tsayayyen waya, kiran waya a ƙasar, duk inda kake zaka kira a kira ka lafiya kalau ba tare da ana samun tangarɗar na'ura ba. Wannan da sauƙi.
To su ma ka ga laifin nasu kenan.
Ba laifin su ba ne. Ai gwamnati, ai a ƙasa, me yasa ka je Nijar kai kiran waya ka gani, ka je Ghana kai kiran waya ka gani, ka je Kamaru kai kiran waya ka gani, ka je sauran ƙasashe kai kiran waya ka gani. Ai duk wannan lalata a Najeriya ake yin ta saboda cin hanci da rashawa, saboda regulators bodies din, kamar yadda nake gaya maka, waɗanda gwamnati ta naɗa domin ta sa ido ta tabbata cewa an samu daidaito tsakanin al'ummar ƙasa da su, kusan bakin su ɗaya. Shi sa zaka ji ana cewa CBN bakin su ɗaya da commercial banks, wa'annan Gencos da Disco din bakin su ɗaya da NERC, ka gane ko? Yan kwangila bakin su ɗaya da BPP take, Bureau for Public Procurement, ka gane ko? Wa'annan telecommunication din bakin su ɗaya da NCC. Irin waɗannan zarge-zarge kuma zargin mai nauyi ne. Mu dawo magana ƙungiyar ƙwadago, Mozambique. Ƙungiyar ƙwadago ta bar kyau tiran haihuwa, ta bar gini tiran zane. A wannan teburin mun sha faɗa cewa ƙungiyar ƙwadago idan bata ba a hankali ba, za a kai gabar da sai kimarta da martabarta ya kakkaɓe a idon gwamnati da kuma idon 'yan ƙasa. Kafin zuwan gwamnatin Buhari ko kuma kafin zuwan gwamnatin nan, talaka ba shi da wani bango da yake jingina Yayin da aka kai shi magaryar tikewa a gwamnatance irin ƙungiyar ƙwadago. Ko kaka za ka ga cewa ƙungiyar ƙwadago ita ce take da bulaliyar da za ta iya tsala wa gwamnati ta ji a jikinta, ita ce take da birkin da za ta iya takawa a kowace irin badakala, saboda aikin gwamnati da maɓaɓɓagar kuɗin gwamnati yana hannunta. Rana ɗaya za ta iya tsaida komai a ƙasar nan. Amma saboda lalacewar da ƙungiyar ta yi, daga lokacin da lalacewar ta fara, ta samo asali ne tun daga shekara ta 2015, a lokacin da aka fara karya alƙadarinsa a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. A daidai Aka gane wani abu, ai ka gane wani abu, in dai zaka faɗi illa ta gwamnatin Tinubu a yanzu, in zaka bi salsala ka ɗauko isnadin, sai ka haɗa da Buhari, saboda duk wani sharri da ka san ana girbe shi a gwamnatin nan, in ka tsaya ka ga lokacin da aka shuka shi a zamanin Buhari.
Wannan ɗin ma ne Buhari dai.
Shi yasa ka ji a teburin nan ina sha faɗa, na sha faɗa, na faɗa cewa ba mulkin Buhari ba ne matsala, a'a, bayan ya tafi mummunan tafarkin da ya ɗora ƙasar, kuma duk wanda ya zo ɗorawa zai, ko a wace jam'iyya take. Duk sanda kaga an daina sauka daga wannan tafarkin da Buhari ya ɗora ƙasar nan, sai ran da aka samu wayayyin talakawa suka rinjayi gidadawan talakawa a cikin ƙasa, sai ran da aka samu masu ilimi waɗanda suke da aiki da iliminsu suka rinjayi jahilan ƙasa, sai ran da aka samu masu wadatar zuci a cikin ƙasa, a cikin matasa da masu ilimi da wayayyu, suka rinjayi makwaɗaita zalamamu, sai ran da aka samu malaman addini masu tsoron Allah da taƙawa da izzatin nafs mai kyau waɗanda suka rinjayi makwaɗaitan malamai marasa tsoron Allah. To babu ran da za mu samu wannan daidaiton sai ran da aka samu wannan abun. Ina magaya maka Muzammil, malamai kwaɗayi, matasa kwaɗayi, kowa kwaɗayi, kowa idansa a rufe me zai samu. Ka gane ko? Kuma na gaya ma, gwamnatin Buhari ta lalata moral attitude na 'yan Najeriya. Ɗan Najeriya ya kasance bai da ba abin da yake da martaba da daraja a idansa in ba abin duniya ba, abin duniya.
A fahimtar ka.
Kai ma ka sani. Kai ma ka sani, yanzu ba a siya a Najeriya ba abin. Ai a gwamnatin Buhari aka nuna cewa idan baka da kuɗi, kai da dabbar da take yawo a titi duk ɗaya.
A ina aka yi haka, kwamar?
Ai Muzammil, ba na so ƙarya ake, wani ya zo ya ce ƙarya nake mana. Ba gani ba, ka gane ko? Ai ba a taɓa gwamnatin Ai babu lokaci ne, ba na son in manta wannan.
Ada sai ka bada misali.
Ai ka ji in ƙara maka, in ƙara maimaita maka, a tarihin duniya ban taɓa jin labarin gwamnatin da ta ci amana al'ummar da suka amince mata ba irin gwamnatin Buhari. Ba a taɓa ba. Ban
Ka bibi duka ƙasashen duniya.
To ai ƙarya nake, wani kamata yayi ya ce ƙarya nake, ya zo ya same ni. Ai ina nan, ka gane ko? Cin amana dai wacce al'ummar ƙasa ɗaukakin su ka tadda gurgu ya kankare kati ya tura don ya samu sassauci. Ƙololuwar cin amana ka zo ka ce wani ba daidai yake ba, ka zo ka yi taɓargazar da ta ninka tashi, shine mafi girman cin amana. Ni da kai duk mun sai katin nan mun tura, ba a yaudare mu ba.
Ka siya dai.
Ƙarya nawa aka gaya mana? Gwamnatin Buhari ita ta koya masu mulkin Najeriya ƙarya da yaudara a zahiri, ba a jin kunya, ba wani jin kunya.
Kamar da aka yi mai ƙarya misali.
Ga Barufot nan, ga Mambila nan, duk ba ƙarya bace. Ga wannan Najeriya nan, duk ba ƙarya bace. Ka gane ko? Wato ka gane wani abu, shi mulki da kake gani, a wajen mai mulki ake koyan gaskiya. A ƙasashen duniya inda mulki yake da kima da daraja, in ana so a kafa misali da kaifin magana wajen gaskiya, ana kafawa ne da maganar shugaba. Amma a Najeriya in kana so ka kwatanta magana a mizani na ƙarya wacce ana faɗarta da ita da hamma duk ɗaya ce a idon 'yan ƙasa, shine shugaba ya faɗi magana.
To yanzu su NLC.
Mu dawo kan NLC. Ai kai kake diverting ina tun ɗazu nake kaucewa, ka matsa sai da na kai son layin, amma mu dawo kan NLC. NLC, Muzammil, tun a kwanakin baya mun gaya musu a teburin nan su tsaya su tsayayya su nuna wa gwamnatin Buhari yatsa.
Buhari kuma ba a kan lokacinsa ba ne.
Ina gaya ma, Ina ɗauko maka Karatun baya nake ma, ai ka gane, ai karatun baya nake ba.
Ka sake koma.
A teburin nan a daidai lokacin da suka fara nuna yatsa a issue na ƙarin man fetur da wasu abubuwa, ba a tebur a zamanin Buhari ba ne da sauransu da abubuwa suka fara yi. Ka gane ko? Ai a teburin nan mun ba su shawara, muka nuna musu cewa ku ajiye magana ƙarin albashi. Ƙarin albashi akwai waɗansu tsari da gwamnati take bi a ƙara albashi ya amfani ma'aikata. Amma waɗannan mutanen idan kuka matsa akan ƙarin albashi, suna da hanyoyin da ƙarin albashin sai ya zame muku masifa. Abu uku za ku taka waɗannan mutanen birki akan shi, wanda idan kuka taka musu birki kun gyara matsalar ƙasar nan. Na farko shine ƙaryar tallafin man fetur da gangan aka ban matatun man fetur ɗin Najeriya ba a tace su, wanda tace mai ba matsala ba ne, dan tasha ma yana tacewa a Niger Delta. Da gangan ake cewa ana fita waje ana siyo man fetur, wanda su sun san ba gaskiya ba ne. Su taka wa gwamnati birki akan sai an daina wannan zaluncin, amma suka kasa. Na biyu Muzammil, issue na devaluation currency, karya darajar naira da ake yi, rampantly ake yin shi, devaluation na fitar hankali. Su taka wa gwamnati birki akan sai ta turke naira dole Muzammil, abin da muka gaya musu kenan, su matsa akan sai ta turke naira. Abu na uku Muzammil, badakala da facaka da dukiyar gwamnati da masu mulki suke a Najeriya a hana su. Wannan abin in aka yi shi shine zai taka birkin ɓanna ƙasar nan.
Abin da ya sa masu mulki suke facaka da dukiyar ƙasa kuma suke matsantawa al'ummar ƙasa domin su samu kuɗin da za su sayi motoci a rinka wannan wawasan kuɗin da ake na fitar hankali, na rashin hankali. Idan ka hana su yi wannan abin, ya kasance an musu burki a wannan abin, zalamar su da kalatar su akan su, kwazzabar su akan sai sun matsa al'umma sun samu kuɗi zai ragu. Ɗaya kenan. Shi yasa muka ba su shawara akan cewa su taka burki, waɗannan kuɗaɗen da ake fiddawa da sunan siyan motoci, siyan kaza, a hana masu mulki ko kuma ƙasar ta tsaya. Na biyu, su hana su devaluation naira. Ɗaya ɗayar hanyar da take ƙasar talakan ƙasa ta jefa shi cikin musifa, Muzammil, ba sama da karya darajar naira babu. Musifa ce gagaruma, amma ba ta hankalin mutane. Ta fi subsidy masifa, ta fi komai masifa. Bari in baka misali, Muzammil. Daga hawan Tinubu kawo yanzu shekara ɗaya da wani abu, ya karya naira da kaso 220.
Kaso 220.
220. Idan kana da naira 100,000, daga hawan Tinubu kawo yanzu ta zama bai fi naira 28,000 ba yanzu. 100,000.
A daraja kenan.
A daraja.
A daraja.
Ka gane ko? Naira 700 ya zo ya tadda naira fadala, amma yanzu naira 1,600 da 700. In ka duba za ka ga cewa an yi devaluating naira da wajen kaso 220.
An samu ƙarin naira 1,000.
Ka gane ko? Wannan devaluation din da aka yi, Mozambique, za ka ga cewa a kaso 220, idan kana da naira 100,000, ta zama naira 28,000 da wani abu.
An karye.
Baka karye ba. Shi yasa muka gaya wa ƙungiyar kwadago, in ba sa ji su ji. Dan an ƙara maka albashi shirme ne, ba magana ƙarin albashi ake ba. Yau gashi na an ƙara albashin, duk Najeriya ba wanda yake cikin musifar da ma'aikaci yake ciki. Ka je ka gani, duk waɗanda kake ganin su a yanzu a ma'aikata suna walwala, suna jin daɗi, sai waɗanda suke cikin waɗannan juicy ministry ɗin and parastatals. Ka gane ko? Waɗanda irin ministry ɗin nan ɗebi da kanka. Amma duk wanda yake aikin gwamnati, albashin shi ko ya kai naira 500,000, Muzammil, yana rayuwa ne tsakanin rayuwa da mutuwa.
Allah ya kyauta.
Saboda duk wanda yake ɗaukan 500,000 zai ce sai ya hau mota. Ka ne a baya, saboda lokacin kuɗin yana daraja. Mota kawai in ka ajiye mata 500,000 a wata, za ta ci 300,000 a yanzu, in dai da ita kake mu'amala.
A yanzu?
Kwarai da gaske. Man nawa ake sha? Ba kai bake magana ba nan, man nawa na je na sha? Karaman mota sai ta sha man naira 60,000. Peugeot 206 ka je ka sha man 60,000, wace irin masifa ce? 2 weeks ya ƙare, ba da ita kake yawo ba.
Da kuma 7,000 ne.
3,000 ma kafin wannan mutumin ya zo, 3,000 ne, ko in ce wancan mutumin 3,000 ne.
To kafin wancan mutumin ya zo.
Ka gane ko?
Bari in je ni ma ga wancan mutumin.
Saboda haka ka gane, kana ji ba, kana ji misali, ƙungiyar kwadago, rashin kishin su da kalata da zalama da mayata da rashin kishin ƙasa da rashin jin magana irin Shi ya kai su wannan gabar.
A hakan kwadagan?
Kuma wannan bubbukar da suke su ma daina, ba su da martaba idan 'yan ƙasa, ba su da martaba idan gwamnati.
A wataƙila dai a idan ka.
Babu, ka gane wani abu Ba zanga-zanga suka kira ba, ai za mu fita.
Wataƙila ma'aikata suna nan suna murna. zanga-zanga. Za ka fita?
Kwarai da gaske za mu fita, za mu fita. Ai ka ji, ka taɓa jin an ce za a yi zanga-zanga na ce ba zan fita ba?
Ba ka ce ka daina yi ba?
In ji a'a, ka gane wani abu, wannan ɓacin rai ne, amma mutane su fita, ka gane ko?
Ta lumana.
To a'a, mun taɓa cewa ai zanga-zanga wacce ba ta lumana ba, waccan ma ba kafa ungula aka yi ba. Ai an san waɗanda suka lalata wacce aka zo aka kwashe mana yara a Kano da gangan.
Su waye suka bata?
Bari in gaya ma, kaga waccan zanga-zangar da gangan aka yi abin da aka yi a Kano saboda gaba kar a sake yi, kuma yancin mutane ne. Duk ba inda aka ci mutuncin mutane sai Kano, aka kwashe mana yara saboda rashin mutunci, wai aka tafi da su Abuja, wai sun daga tutar Rasha. Wani irin wulakanci ne wannan? Duk Najeriya ba inda aka yi haka, ba gwamnatin da ta zuba ido aka yi wannan rashin mutuncin sai gwamnatin Kano. Duk Najeriya.
Amma kuma babu inda aka daga tutar Rasha sai Kano.
Ina wa gaya ma an daga a Jos, an daga a wurare da dama.
Ya kai tasirin na Kano?
An daga a Kaduna.
An daga a wurare da dama ma an daga.
Har a Zamfara.
Muzammil, ina gaya ma abin da yasa aka yi mana wannan jagwal din a Kano, an yi ne domin a nuna kurciya baka. Duk Najeriya babu inda yara ƙanana suka fito, inda talauci ya bayyana a zahiri, inda ya zubarwa da gwamnati kima, mutunci da daraja irin duniya, Muzammil, irin abin da ya faru a Kano. Saboda yara sun fito da iyayensu. Talaucin ya bayyana a zahiri a daidai lokacin da shugabannin duniya suke kallon shugabannin Najeriya suna wasan kura da kuɗaɗen al'umma. Yau gashi yara ƙanana sun fito suna kukan yunwa yunwa.
Allah ya kyauta.
Shi yasa aka kafa misali da wannan a jihar Kano domin nan gaba wai kar ma mutum ya bar ɗansa ya fita.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
In dai ba a daina mulkin rashin adalci a Najeriya ba, ba wanda ya isa ya ce ba za a yi zanga-zanga ba, sai mun fita.
Allah ya kyauta.
Kuma wannan abin ba zai sa mu daina ba zai mu daina fita ba, za mu fita.
Kana tare da NLC, ƙungiyar kwadago?
Ka gane wani abu, ni ba na tare indirectly ta wani ɓangaren zanga-zanga. Na gaya ma zanga-zanga right ina ne, ba wanda ya isa ya ce ba zan bi, wannan right ina ne. Ka gane ko? Ni kuma na san daɗin ɗanɗanon yanci, ni ai na san daɗin ɗanɗanon yanci, ka gane ko? Shi yasa duk wani ɓoye ɓoye da ake, ka ji mutum yana ɓoye ɓoye zanga-zanga, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce zan yi peaceful demonstration ɗin, ka zo ka dube ni ka ce zan ji tsoron ka in zan yi, ko sai na nemi wani permit a wajen ka? Gidadawa ne mu?
Su waye suke cewa san nemi izini?
Kowane ne, kowaye, kundin tsarin mulkin Najeriya abu ya fi ƙarfin kowa.
Idan zan yi zanga-zanga, haƙƙin jami'in tsaro ne ya sa ido kar wani ya zo ya lalata min ita, aikin shi kenan.
Ba sai ka sanar da shi ba?
Ba wata doka, ga barista nan ya gaya ma dokar da ta ce sai na sanar da shi. Ya zo ya sa ido in wani zai lalata ta ya taka masa birki. Amma ba masu mulki su riƙa amfani da jami'an tsaro ba indirectly domin tauye wa mutane haƙƙinsu.
Allah ya kyauta. Barista, kana tare da kwambar ko kana jinjina NLC ranar Litinin ɗin za su tafi zanga-zanga ta lumana akan wannan ƙarin kuɗin data da ƙarin kuɗin kiran waya da gwamnatin tarayya ta ba da umarni ga wayancan kamfanin duka su.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To idan muka kalli wannan dambarwa ta wannan ƙoƙarin ƙara kuɗin tarif na kuɗin kiraye-kirayen waya da kuma dukkan mu'amalar da ta shafi data, to za ka ga mataki ne da yake ƙoƙarin ƙara tsindima talakawan Najeriya a cikin halin kaka na kayi. Akwai ƙungiyar Human Rights Writers Association of Nigeria, akwai national coordinator ɗin wannan ƙungiya. A bacin yayi ba wa ita ƙungiyar 'yan kwadago akan wannan shiga da za ta yi zanga-zanga, to kuma sai ya ƙara yin tir da irin wannan matakai da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ta ɗauka na cewa an bawa ita masu kamfaninnikan gidajen wayoyi dama su ƙara wa talakawan Najeriya tarif na 50%. Ka san sati 2 da suka wuce na gaya maka cewa gwamnatin tarayya ta sa hali in za a yi ƙari kada i wuce 60%. Ka gane ko? To su kamfaninnikan waya sun ji wannan kiran da aka yi.
A kamar minista ne ya faɗa.
Da bakin wa yake magana. Sun yadda cewa za su yi ƙari ba zai kai 60% ba, zai tsaya daidai 50%. An ƙara 50 cikin 100 a abin da ya shafi data, a abin da ya shafi SMS, text message, a abin da ya shafi, ka fuskanta ko?
Kiran waya dai da data eh.
To saboda haka ita wannan national coordinator na wannan sai yake cewa shi bai taɓa ganin gwamnatin da ta zamanto tsarinta shine duk tsari ne da zai taimaki manya-manyan kamfaninnika i cutar da talakawa na ƙasa da shi. Kuma idan ka kalli wannan tsarin, abin da zai tabbata kenan, kai mai sai da data, mai sai da karas da shauransu, ɗan waya da zai yi da wannan za a ƙara ninka masa. Kaga dai mutum ƙoƙari yake yi, ya za a yi ci da iyalinsa, ya za a yi business ɗinsa. Ita kuma wannan waya ta zama part and parcel ɗin rayuwarmu yanzu, ba yadda za a yi rayuwa babu ita. To an ƙara jibga wa talaka wani nauyi, kuma wannan nauyin za ka ga yanzu ba wani gwamna da ya fito ice Allah wadai da wannan abin, babu sanata, ba ɗan majalisa, saboda me? Talakan da za a matsa, ka fuskanta ko? Kuɗin da ake tarawa a abin da ya shafi harkar wannan communication yanzu, to za ka ga kuma manya-manyan kuɗi da zai ƙara koma rumbun gwamnati da rumbun ragowar duk waɗanda suke da madafun iko, da sunan VAT da za a ƙara karɓa daga hannun waɗannan kamfaninnika. Saboda haka za ka ga talakan Najeriya talaka ne wanda yake, ka gane ko, ba shi da gata sai a wajen Allah. Idan ka kalla ƙungiyoyi na human right da kuma ƙungiya, akwai yanzu ƙungiyar nasu, Non-Academic Staff of Nigerian University, to su ma suna daɗa kaɗa kugen cewa suna ba da goyon baya 100% ga ƙungiyar 'yan kwadago akan wannan ɗamarar da ta ɗauka ta tsunduma zanga-zanga da za a yi ta lumana. Kuma bugu da ƙari, su sun yi kiran cewa ba ma zanga-zanga ba, a'a, ya kamata an gama wannan a bi bayansa da yajin aiki. Duk Najeriya a tafi yajin aiki domin a tirsasa wa al'umma cewa sai an dawo da inda tarif yake. An ƙara ma kuɗin mai, an janye ma tallafin wutar lantarki, yanzu kuma za a zo a ƙara ma ɗan kwandalayen da kake saving ka ci abinci, abin da ya shafi zumunci, mu'amala da sana'a, ka fuskanta ko, shi ma kuma za a zo a ƙara take wuyan talaka, a ci gaba da matsarsa kamar gyaɗa. Sannan idan ka ɗauke abin nan, akwai ƙungiyar nan SERAP, ka gane ko, to a yanzu suna gaban kotu, sun kai ƙarar Nigerian Communication Commission, ita hukuma da take sa ido akan al'amuran waɗannan masu kamfaninnukan waya, wanda ita ta ba da izinin cewa su ƙara 50% ɗin wannan, su ninka abin da ake abin nan ta rabi. To ta kai ƙarar federal government, NCC da kuma ragowar Waɗannan kamfaninnika a gan Federal High Court da take da matsuguni a Abuja cewa kotu ta ba da oda da za ta dakatar da zartar da wannan abu. To ganin cewa an ɗauki abu gaba gadi cewa wannan ƙari fa ruwa da iska ba abin da ya ya hana shi, saboda haka suka ƙara sa lauyan ya sake rubuta wa ita NCC cewa su tuna wannan abin yana gaban kotu. Saboda haka wannan approval da suka bayar na cewa a ƙara wa talaka haraji, a janye shi. To idan ka tsaya ka kalla, ka gane ko, kamar inda nake gaya maka, ita gwamnati wata irin gwamnati ce? A duk abin da zai cutar da talaka ba za a ce za a tsaya a ba wa talaka kariya ba, sai wanda in zai ɗauki matakin da zai ƙara tsunduma talaka a cikin kakana kayi a ce shi za a ba wa goyon ba. Ai ya kamata ba yanzu ba a ce an ji harshen gwamnati akan matsala da ɗan Najeriya yake fama da ita. Matsala na cewa za ka ɗauko wai ka za ka kira, ba ma za ka san cewa wayar ka ta yi ringing ba, ba za ka san cewa an fara kwasan kuɗinka ba, sai ka gaji da cewa to wannan wani irin latta ake yi waya bata shiga ba, sai ka kuma kuɗinka yana ɗiba. Kana cikin magana kamar an ɗauke wuta, za ka ji ɗin kuma ana kwasan kuɗinka. Ka fuskanta ko? Za ka zo transaction, za ka zo ma'amala ta arziki, ka gane ko, ka sai kaya za ka tura kuɗi, ka fuskanta ko, a gidan mai ka sai mai, ka ba da katinka a cikin kuɗi, a ce ba network. Wani irin service providers ne duk duniya da suke ba efficiency na service ɗinsu, ba sa iya gamsar da al'ummarsu? Ka fuskanta ko? Kuma ba wani mataki da yake biyo baya daga wajen gwamnati. Ka fuskanta ko? To kuma in ka kalli waɗannan abubuwa, duk waɗannan babatan da ake yi, ka fuskanta, yana fitowa ne daga ɓangaren yan uwanmu yan kudancin Najeriya. Su ne in an yi wannan abin zaka ga wannan ya je kotu, in an yi wannan abin, duk waɗannan maganganun da ake yi ba za ka ga wata prominent magana ta fito ko daga wajen wani mutum na gani ake yi wannan kuɗin kamar insignificant kuɗi ne, amma wannan kuɗin da
Ma'ana kamar kuɗin ba shi da wani yawa, haka mutane suke gani.
Amma wannan kuɗin, ka gane ko, kai yanzu da kake yin waya, al misali a ce yau kayi waya ta minti 5 da wannan, kayi da wancan, kayi da wancan, ka fuskanta ko, da a ce al misalar takadiri 1000, 2000 tana sustaining ɗin calls ɗinka. To yanzu wannan wayar da kake yi ta 1000 sai ka ƙara 1500 in text messages kake. Ka san ita waya yanzu, na gaya ma, ba inda ɓangaren da bata shiga na cikin rayuwar al'umma ba. Duk wata ma'amala ko ta harkar data, duk ta abin da ka gani, ka gane ko, ma'amala ta kudda kudda, wannan communication ya shiga tsakaninmu. To saboda haka ai bai kamata a ce an ɗau matakan da zai pushing ɗin wasu ya cire su ba out of their business saboda wannan kawai a biya wa wasu mutane tsirari buƙatar su. To saboda haka zaka ga haƙƙi ne a gwamnati, kuma shi talaka ai doka ta ba shi dama cewa duk sa'ilin da aka yi masa abu ba daidai ba, ka gane ko, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba talaka dama i fito i furta cewa kaza da aka yi masa ba daidai ba ne ba. In demokaradiyya ake yi, ai yana daga cikin manya-manyan siffofi na demokaradiyya cewa shi dan adam yana da freedom of expression, ya bayyana abin da ake masa ba daidai ba, cewa kaza da kaza da kaza da kaza da aka min ba daidai ba. Kuma ita a doka, ni kira nake so in yi a nan gabar, ita doka, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa ɗan Najeriya dama cewa in aka zo da wani policy ko aka zo da wani tsari wanda yake ganin ba daidai ba ne, ya ba shi dama ya fito peaceful demonstration, zanga-zanga ta lumana. Abinda za a yi la'akari da shi, zanga-zanga ta lumana, doka bata ba da dama a zo a yi vandalizing ɗin kayan gwamnati, a lalata kayan hukuma, a saci kayan al'umma, a bubbuge mutane da ake ganin ba fahimtar su ɗaya ba.
A lalata kayan gwamnati.
Duk wani abu na ɗaukar doka a hannu, doka ba ta yarda da shi ba. Kuma a issue ɗin zanga-zanga, ka san akwai bambanci tsakanin protest, demonstration da kuma riot.
Me bambancin su?
Yawwa, ita zanga-zanga, ka gane, shine abu na lumana, mutane masu mutunci su fito suna rera waƙoƙinsu, suna ɗaga kwalaye da makamantan haka, cewa ba su yadda da tsari kaza ba da aka so shi. Ka fuskanta ko? Sannan shi kuma riot shine to irin fitowa da ake yi a hau ƙone-ƙone, a hau fashe-fashe, A hau rusa dukiyar.
Kan mai uwa da wabi dai ai tabarna.
To shi kuma wannan, in ka kalli section 33 na kundin tsarin mulkin Najeriya, abinda yake cewa duk ɗan Najeriya yana da dama yi rayu ba tare da wani ya halaka shi ba. Amma da kundin tsarin mulkin Najeriya sai yake cewa in ɗan Najeriya ya rasa rayuwarsa a lokacin da ake ƙoƙarin a murƙushe riot, tarzoma da aka fito ana kashe-kashen mutane da ƙone-ƙone da rurrusa kayan
Wanda ya fito yana wannan, in ya rasa rayuwarsa a nan,
ba a take ma haƙƙinsa na ɗan adam ba. Amma Eh, amma wanda ya fito zanga-zanga ta lumana, to akwai case, ka gane ko, da Court of Appeal ta yi hukunci na ANPP, tsohuwar jam'iyyar su Buhari, ka gane ko, versus Inspector General of Police, a inda ita kotu ta ce ai a ce wai sai an nemi izinin wani mai sanye da kayan sarki, jami'in tsaro, kafin a yi zanga-zangar lumana, to an take wa 'yan Najeriya hakkinsu.
shi ya kai kansa. Yanzu mutum zai nuna ɓacin ransa ya fito ya zanga-zanga kamar yadda Kwamar ya faɗa ta lumana. Ya ce sai ya ga 'yan sanda, ya watsar da 'yancin
Fassarar da kotun kotun ɗaukaka ƙara
Wato Muzammil, minti wanda fa an rena mu fa a Najeriya fa, Supreme Court ce ta yi wannan judgment din, ba fa oda ba ce, ba fa wannan ƙwarya-ƙwaryar judgment ba ne ko kuma wannan ruling ko wani abu, a'a, hukunci ne na kotun Allah ya isa. Amma saboda Najeriya law enforcement agency sun raina ma dokokin ƙasar, wai ka ji mutum yana cewa wai ba za ka yi kaza ba sai ka gaya masa, kuma bayan dokan nan ce ta kafa shi, ka faji ba, ko kuma a ce wasu wani za su yi zanga-zanga, wai a turo wai a kama su kawai saboda a Najeriya muke.
Kotun koli.
Look at wani abu, ka gane ko, kotun koli ce fa wacce idan ba ka da abin da za ka yi ka nuna yatsa akan wannan abin, sai dai kai Allah isa, babu yadda za ka yi akan maganar. Kuma waɗanda suka shigar da karar waɗannan mutanen ne fa waɗanda ba sa son a musu zanga-zanga. Su Buhari ne, su Tinubu ne suka shigar da karar a Federal High Court.
A lokacin.
A lokacin, ka gane ko?
Suka nemi wannan haƙƙin nasu.
Yes, suka nema, aka yi fassarar doka.
Aka ce za su iya zanga-zanga a wancan lokacin.
Of course, ai sun san daɗin yanci. Babu waɗanda suka yi amfani da right ɗinsu a zamanin PDP irin mutanen nan. Sun yi abin da suke so, an ba su dama, amma yanzu ba sa so a yi. Duk yadda za a yi wa kafar ungulu da yadda ɗan ƙasa zai zo ya bayyana ra'ayinsa ko ya fito ya nuna ɓacin ransa akan miyagun policy nasu na gwamnati wanda ya fi lalacewar wanda suka nuna wa yatsa a baya, sai kaga an fito ana ƙoƙarin kawo masa kafa angulu. Su Tinubu wani irin riot ne ba su yi wa sojoji ba? Wani iri ne ba su yi wa sojoji ba? Karewa ma har barin Najeriya yayi a zamanin soja, da su da Shehu Sani da sauransu duk sun yi. Ai abun kunya ne ma a ce a gwamnatin Tinubu ana samun matsala ga 'yan zanga-zanga. A ce a gwamnatin Tinubu duk shugaban da duk wani ɗan sanda da ya ci mutuncin 'yan zanga-zanga, kamata a ce shi ne zai tsayayya ya nuna masa yatsa, saboda a Najeriya sun fi kowa ɗanɗanon 'yancin zanga-zanga, sun ɗanɗana 'yancin zanga-zanga su Buhari.
To barista, ka ji abin da Kwamar ya faɗa.
Eh, to kaga ita a NLC, ƙungiyar 'yan ƙwadago, abinda take yadda cewa in ma za a yi ƙari, to ƙarin da za a yi kada ya wuce 5%.
Ta yadda ya ƙarin.
In ma za a yi cikin 100 maimakon a ƙara 50 cikin 100.
Amma a ƙara kaso 5
To haka ta ce ita tana nan babu gudu ba ja da baya, ta shiga ɗamara sai ta yi zanga-zanga. Ita kuma ƙungiyar Human Rights Writers Association ta ba da cewa ita ma a shiga wannan, 'yan nasu su abin da suke cewa daga nan a miƙe yajin aiki. To ni abu ɗaya nake ƙalubalanta a irin wannan abubuwan: munafunci. Kada i zamanto, ka gane ko, talaka a ziga shi ya fito a ce yi zanga-zanga, kuma a bayan fage waɗanda suke jagoranta abin suna can ana hira, ana cika musu aljihunansu da daloli. Munafunci ne, ba na so. Saboda haka ko ma meye, a sa Allah a gaba, a ji tsoron.
Wai ita wannan zanga-zangar me tasirinta ne?
Wato shi tasirin zanga-zanga, su waɗanda suka ƙero ita demokuraɗiyya, ka fuskanta ko, shi ɗan adam bambancinsa da dabba kenan. Dabba, ka gane ko, ita ce zaka zalunce ta, ka take ta, ba ta da bakin da za ta yi magana. Amma shi ɗan adam, ka gane ko, in ka fito ka ce ka yi ice wane ka zalunce ni, baka kyauta min ba, duniya kusan wani azzalumi ne, ka fuskanta ko, wani sa'in ai idan ka tsaya ka kalla, akwai wasu abubuwa da suke relieving din tension.
Wato suke kawo sanyi.
suke Kawo sanyi a zuciya. Shine idan wani ya zalunce ka, ita ke ma haƙƙinka, ka fito ka amayar a baki kaɗai, zaka ji sauƙi. Shi isa Allah a hakamul hakimin yake cewa la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son a bayyana wata mummunan magana, amma banda wanda aka zalunta.
Allah ya ba shi dama ya amayar da abin da yake damunsa a zuciya. Mun taɓa magana da wani Balarabe ɗan Egypt. Ka gane ko, a lokacin suna ta wannan uprising, zanga-zanga da suka yi na Ta Husni Mubarak.
Ta Husni Mubarak?
Sai nake ce ma, to ni abin da yake bani mamaki da ku, mu a nan sai mai kuɗi ne na gaske in yana da rashin lafiya yake tafiya wajen ku neman magani. Mu a nan muna fama da rashin wuta, amma ku duk dare a wajen zanga-zangan nan a Tahrir Square gashi fitilu ko ina haske ne da su. Ka fuskanta?
Ba a kashe musu ba, 'yan zanga-zanga kuma ba su fasa ƙwaya.
Ba su fasa ƙwaya ba. Sannan duk wani abu na argadal aishi, al misali.
Menene kuma argatal arshi?
Rayuwa mai daɗi mai arha. Ka gane, in aka kwatanta Najeriya da ku, ku a aljanna kuke. Sai ice mun, to ai jaki ma a turkensa abinci ake kawo masa.
Aina?
A ko ina a duniya.
Ai haka ne.
Jaki yana turkensa, za a zo a share mata turke, a bashi abinci ya ci. Ice yanci, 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 yanci suke nema, shi yasa suka fito suke yin wannan zanga-zangar. Saboda haka ita tana aika saƙo ne, ka gane, ai shi duk azzalimi so ike izalunci victim ɗinsa, wanda zai zalunta, ka gane ko, wanda za a zalunta kawai sai dai yi kunkuni ya ce Allah isa a zuciya.
Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso. Garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun sa a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayalo sai kuma Darus Salam Plaza da ke unguwa 3 kan titin gidan tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033 08080394099.
Barkanmu da dawa. Ina ga mu shiga batu na gaba a Kwamar Baran dawo gare ka. Kotu ta sanya ranar da za ta saurari shari'ar da ake tsakanin kamfanin NNPC da kuma matatan mai ta Dangote akan ba da lasisi.
Ta sanya ranar da za ta PO, wato preliminary objection, wanda su lauyoyin NNPC suka yi raising a Eh, ka gani, suka yi raising a gaban kotu kan cewa tsarin yadda lauyoyin Dangote ma suka shigar da karar in form of originating summon, wato yadda za a nemi fassarar doka, ba daidai ba ne.
saurari To. Kamfanin mai.
Shine suka yi raising abin da su barista suke ce masa PO, preliminary objection, cewa ma a kori karar ba sai an tsaya sauraron ta ba saboda hanyar da ta shigo ba daidai ba ne. Shi ake ce masa technicalities ko barista, waɗansu technicalities ne, waɗansu process ne wanda ya kamata a cika kafin court kafin kai
Wasu sharuɗa ne da hanyoyi da zaka bi.
Wanda duk gaskiya ka in ka je gaban kotu baka cika waɗannan ba, to lauyan ɓangaren da kake ƙara zai iya raising hell a gaban floor na
To shi mai sauraro da yake jin shari'a ta mece ce?
Yawa, shari'a ce suka shigar domin a nemi fassarar doka kan cewar shin ya dace a ce akwai matatan mai a cikin gida sannan kuma a rinka ba wa waɗansu lasisi suna fita su shigo da mai, wanda ko da babu neman fassarar doka, idan ka tsaya ka kalli kima da martabar Najeriya, inda ana yin abin a bisa tsari na daidaito da daidai da kuma ci gaban ƙasa, ai bai dace a ce akwai matatan mai a cikin gida ba wacce take tace man fetur sannan kuma a fidda kuɗi waɗansu mutane suna fita da shi waje suna siyo na waje, wanda na wajen nan ana zarge-zargen bai kai na cikin gida quality ba. Ka gane ko? Kaga ai ba ma daidai bane. To shine ita matatan mai Dangote ta shigar da ƙara, ta shigar da shi kamfanin NNPC ƙara ta ƙarƙashin lauyanta Barista George Ibrahim a gaban babban kotun tarayya da ke gaban mai shari'a Justice Inyang Ekwo ta Federal High Court da ke Abuja akan cewa shin dokokin Najeriya a fassara su, yin hakan ya dace? To su kuma lauyoyin NNPC sai suka roƙi kotu kan cewa ta yi amfani da wannan PO, wato preliminary objection, cewa hanyar ma da aka shigar da ƙarar domin a nemi fassarar doka ba daidai ba ne. Shine kotu ta duba ta ware ranar cewa ranar da za ta ba da ƙware-ƙware hukunci akan haka. Sai shi lauyan Alhaji Aliko Dangote, wato George Ibrahim, sai yake cewa ai session ɗin, wato zaman, an yi shi ne ba wai dan a fixing ranar da za a yi ƙwarya-ƙwaryen hukunci akan wancan PO ɗin ba. An yi shi ne domin a saurari objection nasu. Ka gane ko?
To wannan shari'a ta yaya ta shafi talaka?
A'a, inda matatan man Alikon misali tana da amfani a wajen talaka, ta shafi talaka.
Kamar ya bata da amfani?
A bata da wani amfani. Ai ran da aka buɗe matatan man Aliko ta fara aiki a Najeriya, a ranan ne aka ninka farashin man fetur ɗin Kano. Babu wani dalili.
Wai ina waccan magana da aka ce za a siyan masa da mai da naira?
Aka Ina zuwa, na faɗa fa a teburin nan.
'Yan ƙasa suka yi ta murna.
Rainin hankali ne da rainin wayo kace za a sayar da mai da naira. Misali, in ana sayar da dala 6,600, 6,600, sai ka ce to ba ni 6,600, maimakon in ce ba ni dala 1 in baka baras na mai, sai na ce ba ni 6,600, me bambanci? Rainin hankali ne. Ba magana ake ta saida mai da naira ba, magana ake tun da man nan arzikin Najeriya ne, ba gadon wani ba ne. Babu wanda ma tsohonsa ya mutu ya bar masa gadon Najeriya ya ce man fetur ɗin Najeriya nasa ne, gadon 'yan Najeriya ne. In aka haƙo abu kaɗan ya kamata a caji talakan Najeriya shine cost of production, kuɗin samar da wannan abu, wanda cost of production ɗin ma na Najeriya saboda cin hanci da rashawa yana da mugun tsada idan ka da cost of production na ƙasashe da dama. To inda da adalci, abin da za a caji ɗan Najeriya falitan man fetur bai wuce cost of production na wannan ba.
Nawa kenan?
Wanda bai wuce, bai kai ya ba, bai fi ₦100 ba. Ka gane, tunda arzikin ƙasa ne, sai a ce za a ba wa Aliko man nan a iya abin da aka haƙo, iya kuɗin haƙowar za a caje shi, ko kuma a bashi abin da bai ya ɗan wuce kuɗin haƙowar dan ƙasa ta samu wani abu, amma kuma gwamnati ta sa masa ido ya saida wa al'umma cikin farashi mai sauƙi. Wannan shine adalci, wannan shine yake nuna talaka zai amfani arzikinsa. Amma ƙasa mai arziki na man fetur kamar Najeriya, Mozambique, duk Afirka babu wanda ya kai mu arzikin man fetur a duniya, mu ne na shida. Amma a ce shi ne abin da ake gasa wa talakan Najeriya gyaɗa a hannunsa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi sa nake ce maka idan da misali Aliko, ai kaga yanzu misali mu za mu ga laifinsa, tunda har yanzu kamata ya Aliko inda baya tare da mutanen nan ya fito ya gaya 'yan Najeriya cewa ni fa ga a yadda ake bani mai.
To ai ya ce masu za su faɗi farashin man nasa.
Ka gane wani abu? Eh, a wannan dokar da aka yi ta a zamanin Buhari haka ne. Wannan dokar, ai ka gane wannan dokar ta PA Act ɗin nan, ai wannan dokar illar da take cikin ta ba karama bace, musamman ga 'yan arewa. A cikin ƙarƙashin wannan dokar ne fa, Muzammil, aka rushe PA, wannan Petroleum Equalization Fund, aka rushe shi, wanda duk mai hankali ya san Petroleum Equalization Fund an yi shi ne domin a tallafi 'yan arewacin Najeriya. Ka gane ko? Amma da gangan a zamanin Buhari aka yi wannan dokar ɗanmu, wanda wannan dokar ita ce ta samar da bambanci tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa a yadda ake shan man fetur. Yanzu 'yan kudu sun fi Ai in ka lura a ƙarƙashin wannan dokar ta PA Act ɗin, ka gane ko, ta rushe PEF, wato Petroleum Equalization Fund ɗin nan.
Ita dokar me ta ce?
Ta rushe
Asusu ne da za a yi shi na bai ɗaya, kowa ya amfana.
Misali, idan da kuɗin man fetur misali ₦100 ne a Najeriya, sai a ce to kowa zai siye shi ₦110. Wannan ₦10 ta kai ita ce za a biya cost of transportation daga inda aka ɗauko mai a kudu zuwa Lagos, zuwa arewa, zuwa Kano, zuwa Maiduguri, zuwa ina ne, don ya kasance tun da ƙasa ɗaya ce an samar da daidaito ta fuskar farashi. Yadda ɗan Lagos zai cire kuɗi ya sha mai a farashi kaza, haka ɗan Maiduguri zai cire kuɗi ya sha mai a farashi kaza. A wannan dokar da aka sa mata hannu a zamanin Buhari aka tabbatar da ita. Tun kan zuwan Buhari ake yunkurin a yi wannan dokar, amma ba a yi ta ba. Duk zalamar da ƙiyayya da ake wa gwamnatin Obasanjo da zargin ƙin arewacin Najeriya, ba a yi wannan dokar ba a zamanin Buhari, aka ƙyanƙyashe ta, ba a yi ta a zamanin Obasanjo ba. Aka ƙyanƙyashe ta. Yau in kana da ₦10 a Lagos, a Kano ₦8 ce. Ƙasa ɗaya ce, amma purchasing power na kuɗin da bambanci.
Ita akan dokar sai da mai ɗin, tsarin haka ya ci gaba da zama ko sauyawa?
Ka gane wani abu, a dokar tabbas abin da su NNPC su ne suke determining price a dokar.
Sun a sayar kaza, a sayar kaza.
Su ne, ka gane ko? Amma me sai mu tsaya mu ga me amfanin kamfanin nan ga 'yan Najeriya. Me amfanin kamfanin? Shi sa shi shugaban NNPC al'umma suke nuna masa yatsa, saboda talaka bai taɓa ɗanɗana azabarsa akan harkar man fetur ba irin lokacin Mele Kyari. Ko lokacin da ya fito yana magana cewa Allah zai saka musu, sun zo an buɗe matatan man Fatakwal, an yi menene, me amfanin ta a wajen talaka? Duk waɗannan matatun man ba su da wani amfani in dai talaka zai sha mai ₦1,000 da wani abu, waɗannan matatun ba su da wani amfani, mu zame.
Allah ya kyauta.
Kuma a rinka cire kuɗin mu Ana biyan running cost na wannan matatun, kuma mu sha mai da tsada. Kuma wani mutum ya zo yana kallon mu yana combating lalacewar kuɗin mu da yadda ake shan mai a wata ƙasar. Look at wata magana fa, saboda kawai ka raina mu, saboda kawai ka ɗauki tunanin mu ba a bakin komai ba. Dan ana shan mai riyal 2 a Saudiya, dan kai converting riyal 2 ya tafi dubu da wani abu. Ideally, in banda kun lalata darajar kuɗin mu, riyal 2 daidai yake da naira 2.
Kwandala 2.
Yes. Amma saboda kun karya kuɗin mu, ka kalli magana da Buhari ya faɗa a zamanin shi, da gangan kai devaluating naira ta lalace, ka zo kana kwatanta wai cewa in har za a sha man fetur a Saudiya naira 800 da wani abu, dan ne Najeriya kaza kaza, bayan kai ka lalata naira, mu muka lalata ta. Babu adalci a ciki, ba tausayi, ba jin kai, ba tattauna magana na shugaba. Ka gani, shi shugaba in zai yi magana kamata a ce akwai waɗansu mutane waɗanda suke zama su yi fashin baki a kanta, a kalle ta kafin ta fito, saboda tasirinta da amfaninta.
Allah ya kyauta.
Ana ganin cewa in ta fita ita kanta, wato ka gane wani abu, kalmar shugaba authority ce, Muzammil. Kamata ya a ce duk irin fashin baki da kwakwa da kalata irin tamu mu gaza gano kuskure a cikin.
To Allah ya kyauta. Barista, a gurguje aka kalli wannan shari'a kai.
To ni idan na tashi kalla, ba ta ɓangaren shari'a zan kalli abin da yake dambarwa a gaban kotu ba, wanda ita kotu ce za ta faɗi matsayinta.
Na.
Amma idan ka kalli menene zai tabbatar wa da 'yan ƙasa alfanu a wannan dambarwa da ake yi. Ita matatar Aliko Dangote tana da ƙalubale ne, me isa za a bawa wasu mutane dama su shigo da mai daga waje Najeriya?
Na. Shi Dangote sai dai a bashi dama shi kadai ya ta shigo da shi.
Kawai iya na matatar.
Haka yake so.
Eh, to kaga akan wannan shine kamfanin ma wannan abun nan din cewa yaya za a yi suna kalubalantar license da za a bawa wasu su shigo da mai bacin ga matatarsu da za ta abin nan.
Akwai AR ne yana shigowa da shi. Lasisi eh.
Amma idan ka kalli abin ta fuskar tattalin arziki, ka fuskanta ko akwai law of demand and supply, cewa duk kayan siyarwa idan yayi yawa a kasuwa, to ko ya ƙi ko ya so, a ƙa'idar tattalin arziki sai ya karye. So yau idan mai ɗin nan i zamanto ka fuskanta ya yi wa 'yan Najeriya yawa consumption ɗinsu, abinda 'yan Najeriya suke buƙata, alal takadiri a ce suna buƙatar lita miliyan 200, a ce amma kullum da akwai lita biliyan 1 a ƙasa, ka gane ko? Duk ɗan kasuwa da iso kaya iga nasa baya tafiya, to zaka ga an samu competition, ai ta rage, ai ta rage kuɗin farashin mai, a haka a haka wallahi zai dawo abin da talaka sai yayi dariya. Saboda haka ni a fahimta ta ne, to ai duk ɗan kasuwa yana son monopoly.
To shi Dangote ya fi so abin masa shi kadai ya
Duk kuma wanda ya samu monopoly cewa a kasuwa shi kadai yake da kadara da za a siyar, to dole yi san ransa.
yake da kaya.
Saboda haka ni ban yau a ce gobe an ba wa AA na license ba, an ba wa Aliko license, an ba wa Shafa license, ka gane ko, Mobil, Total, ka gane, duk su kawo shi daga ko ina, mutukar hakan zai
Duk wani kamfani zai shigo da mai. To shi Dangote ya ce baya so, ya tafi kotu.
amfanar da ɗan Najeriya. Ka fuskanta ko? Ai ran 17 ga wannan watan, ka gane, na wannan January da ake ciki, jaridar The Nation ta rawaito minista yana cewa market forces, market forces, ministan man fetur yana cewa market forces su za su determine din farashin mai.
Na. Market force shine kasuwa ta yi halinta.
Kasuwa ita za ta tantance farashin mai, ba NNPC ba. Ka fuskanta ko? Idan aka ci gaba da wannan nuku-nuku tsakanin kamfanin Dangote da NNPC, to ko ba za a daina cewa ita NNPC ita za ta ce ka sai da mai kaza ba. Amma yanzu alal takadiri a kai mu ko daga Nijar ne a buɗe a irin su kawo shi ka gani, kaga ikon Allah. Ka fuskanta ko? In no time ni gani nake wannan shari'a ma fa wasan kwaikwayo ce. Wallahi ni abin da nake ai tai kama mutane ne suke mu'amalar su su biyu, suke mu'amalar su ta soyayya da sirri.
Ai ta yi kamata. Kuma ka san wani
Ka fuskanta ko?
Ko kuma sai aka sun tafi kotu.
abu, barista, zai wahala ba a kori ƙara a PO ba, saboda shi lauyan ma Aliko Dangote bai yi filing, bai yi reply din objection ɗinsa ba, bai yi reply ba, reply.
Sosai. To saboda haka ka gane ko, duk abin da za ka yi ka amfani talaka, ni a fahimta ta ka buɗe ƙofofi kamar abinci ne. Billahi lazi yau in aka ce ko da ka ko ina a duniya a zo da abinci a tsaye da shi a Najeriya, abinci ya zo cika a Najeriya. Yanzu dai zaka ga masu hodin, masu siyan, masu sai kayan abinci da kaka su ɓoye.
Masu ɓoye abinci.
Yanzu da Allah i wadata al'umma da kayan abincin, Su waɗanda suka siya suka ɓoye shi suke fito da shi daga Su suke fito da shi daga sto.
Kai ya lalace.
Tsadar da suka yi tunani Zai yi taƙi, tsadar taƙiwa.
Zai yi.
Wanda suka siya suka ɓoye, wani bashi ya ciwo, wani kadara iso da tunanin cewa in kayan abinci ya yi tsada zai fito. To yanzu duk an fito da shi kasuwa, komai ya kare.
Da Allah barista, a wannan gabar. Da Allah a wannan gabar, ka a ce na cika na ce, ka ɗan yi nasiha ga masu harkar fulawa. Fulawa ta je ₦85,000. Amma yanzu yau an samu ragin ₦26,000 a fulawa buhu ɗaya. Ta koma ₦58,900. Amma masu gidajen biredi har yau sun ƙi su rage kuɗi, sun ƙi su ƙara wa biredi girma. Yana nan yadda yake a baya, yadda suka ta kuka ɗin an ƙara musu kuɗi suka ƙaƙƙara kaya, sun ƙi su komai akwai saboda zalunci.
To kaga kamar wannan abin da nake gaya ma, mugun abu na waɗanda suka sai kayayyaki suka ɓoye da zumma zai tsiri. To kuma Allah a ikonsa sai karya kayan abinci yake, da wanda ake shigo da shi da wanda ake, ka duba yanzu Kano, a ikon Allah kusan zaka ce damuna biyu aka yi mana a ɗaya. Irin shigen inda ake wa 'yan Taraba su yi girbi biyu, da manoma sun yi wayo da yawa da dashe da girbi biyu za su yi. Ka fuskanta ko? To su waɗanda su masu kamfanin fulawoyi da masu kamfanin biredi su ji tsoron Allah Da masu gurasa kafin fushin Allah ya dawo kansu.
An yi ragi daga sama. Da masu gurasa. Kuma mu roƙi al'umma.
Saboda abu ne guda ɗaya. Ai wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan Allah yi muku alfarma kuka ba da baya, kuka yin abin da ya kamata, sai Allah yi fatali da ku.
Duk buhu ɗaya.
Canja wasu mutanen da suka fi ku alheri da ba za su zama irin ku ba.
Barista. Barista.
Saboda haka masu gidan biredi.
Duk buhu ɗaya ka samu Barista, ka sake jin magana ta.
Ka gane? Masu gidan biredi su ji tsoron Allah. Ai abin da ake gaya maka, an rage kuɗin biredi wajen 40%.
Naira 26,000 rage.
Wajen 40 Wajen kashi 40 cikin 100 ko kuma kuɗin fulawa.
Malamai malamai kamata ya a hau mumbari akan masu gidan biredi.
Ka fuskanta
Saboda idan biredi ya sauko, al'umma za su samu sassauci. A buhu fa ɗaya ka samu ragin ₦26,000, amma ka kau da kai.
Gaskiya ne. To saboda haka kaga duk irin waɗannan abubuwan sai ana cizawa ana hurawa. Shi yasa nake gaya maka a wancan magana da muka fara akan fulawa, na gaya ma ba masu riƙe da madafun iko ba ne kaɗai azzalumai. Talakawan ma a cikin mu duk wanda ya samu dama ƙoƙari yake zamu dan uwansa talaka.
Barista, Barista, ai zaluncin talaka zaluncin azzalumai ne. Duk inda kaga talaka ya saitu, to an samu sahihan shugabanni. Shi fa daman dan adam, Allah ya halicci dan adam ya san me son zuciya ne. Shi yasa Allah ya ce ai shugabanci. Shugabanci shi yake saita al'umma. Duk sanda ka zo kaga mutane masu gaskiya da riƙon amana, to akwai shugabanni masu gaskiya da riƙon amana.
To ai kaga
Duk sanda ka samu al'umma ta lalace, ba ta da amana, ana sata, ana kidnapping, ana cin hanci da rashawa, ana zamba cikin aminci, ana yaudara, to kakka daɗa kakka rage, shugabanni haka suke.
Mutane su riƙa hasbunallahu. Duk wanda Allah ya kawo musu sassauci da sauƙi ya tare ya ce ba za a yi ba, Allah ya karya shi.
Amin saboda Sannan kuma a ƙarshe ka gane ni a dambar wannan da nake kallo kamar wasan kwaikwayo ake yi.
Mutane su fara hasbunallahu.
Ka fuskanta ko? To ni in a ra'ayina ne, na yadda duk wani ɗan harkar mai a bashi license ya shigo da shi daga ko ina, haka ne zai karya mai, haka ne zai fi amfana al'umma, kuma haka ne zai daidai da abin da shi ministan mai yake cewa a ƙyale market forces.
Bari baka minti ɗaya kafin mu karkare, barista. Bankin Duniya yana roƙon gwamnatin Najeriya, gwamnatin tarayya, dan Allah, yanzu Bankin Duniya, a yi ƙoƙari a yi wani abu. An fidda ƙididdiga na yawan mata da suke mutuwa a wajen haihuwa da yara masu mutuwa kafin su girma. A kaso 100, Najeriya ta ja kaso 20 a duniya. A kaso 100, Najeriya ta yi kaɗai da kaso 20 a duniya gaba ɗaya.
Wannan yana
Amma mata masu mutuwa wajen haihuwa da kuma ƙananan yara. Har Bankin Duniya ya ce da Najeriya, dan Allah ke ku ki wani abu mana.
Wannan kaga indirectly kamar yana nufin cewa in an samu 20% na shi mortality rate na cewa in za a haihu, haka yana nufin duk mace mai ciki guda 100, a 120 suna cikin matsalar mutuwa. A ƙananan yara da aka haifa guda 100, 20 suna cikin matsalar za su iya mutuwa. Kuma duk waɗannan ba komai ba ne ya kawo shi, talauci, tsiya da ƙaƙa na kayi, wanda suke talaucin nan artificial ne, ba wai talauci ne da Allah Eh, ba talauci ne da Allah ya haɗa bayinsa da shi ba, a'a, talauci ne da shugabanni saboda rashin adalci, rashin iya tafiyar da mulki, rashin sauke amana da Allah ya ɗora musu, i ƙirƙiro wannan abun.
Artificial, ƙirƙirarre ce.
Ka fuskanta ko? I ƙirƙiro environment ɗin da cewa Mace mai ciki ba za ta ci ta ƙoshi ba, mace mai ciki ba za ta samu proper medical care ba, kula da lafiyarta. Mace mai ciki, ka fuskanta ko, ba za ta samu kulawa da ikamata ba, wanda hakan akwai yiwuwar cewa rayuwarta ta zamanto a mutuwa.
Allah ya kyauta.
Haka kuma ijanyo ƙananan yara babu wadataccen abinci, babu abubuwan da zai sustaining ɗin rayuwarsu in an haife su. Saboda haka a ji tsoron Allah.
Kwamar, me zaka ce akan wannan kafin mu karkare?
To Muzammil, wannan ba abun mamaki ba ne. Na farko dai akwai talauci, shi ne wajen kaso 70 kamar yadda barista yake faɗa. Abu na biyu, masu mulki a Najeriya ba su damu da sha'anin da ya shafi harkar kula da lafiya a asibitocin gwamnati ba. Gani suke asarar kuɗi ne su kashe kuɗin al'umma irin wannan ɓangarori. Shi sa kaga harkar da ta shafi ilimi na gwamnati ya lalace, harkar da ta shafi lafiya ta gwamnati ta lalace. Duk mutumin da zaka ga yanzu ruwan sha, ai wannan ruwan sha ya zama tarihi, mu ma manta da shi yanzu.
Ruwan sha.
Ai baya cikin abin da ake magana shi musamman a Kano. Ka gane ko? Duk irin waɗannan abubuwan zaka ga masu mulki ba su damu da shi ba saboda ido baya gani. Su ji tsoron Allah, duk duniya ba ga ƙasar da take wasa da harkar lafiya irin Najeriya musamman. Duk inda ka je zaka ga akwai kulawa akan harkar lafiya, amma mu ba ruwansu. Kuma babu inda ake sa ido wajen ganin cewa an yi daidai irin harkar da ta shafi haihuwa, saboda akwai hatsari a cikinta. Inda aka samu sakaci za a iya samun matsala.
To Allah ya kyauta. Babu ne dami mai sauraro, a nan za mu gimtse shirin sai kuma mako mai kama. A madadin shi barista, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Kwamar, Allah bai da kai gida lafiya.
To Haji Muzammil,
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma honorable da muke roƙon al'umma su taya mu da addu'a, mahaifansa ne ba lafiya, mahaifan shi honorable Amanallah, a musu addu'a da Allah.
Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya mayar kafara.
Yana ta tiritiri wallahi.
Wallahi tallahi.
Shi yasa ma aka ji shiru kwana biyu. Allah ba shi lafiya mahaifinsu, Allah ba shi lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Shi lafiya kuma.
Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.